أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. نعم.
ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون. قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون. ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. إنك ميت وإنهم ميتون.
ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. Wayannan ayoyi suna nuna Alkur'ani larabci ne, wato da harshen larabci aka saukar da shi. Ƙur'anin arabiyan gaira iwajin, kuma a ajamin wa arabi, wato ƙur'ani larabci ne. Allah subhanahu wata'ala yana cewa nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Allah ta'ala ya aiko ka litakuna minal munzirin, dan ka zama daga cikin masu gargaɗi. Wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin. Alqur'ani saukakke ne daga Allah subhanahu wataala, ya Rasulullah, wanda ya saukar da shi a zuciyarka, ya aiko mala'ika Jibril ya saukar da shi a zuciyarka, litakuna minal munzirin, dan ka zama daga cikin masu yin wa'azi, masu yin gargaɗi, bilisanin arabiyyin mubin, da harshen larabci gangariya mabayyani, ba galgaliya ba, ba darajiya ba, larabci ne fusaha. Tunda a wannan lokacin gasar larabcin ake, gasar fasaha ake, gasar rubuta waƙoƙi ake, gasar rubuta hudubobi ake. Akwai kasuwa Zilmajaz da Suku Ukaz, duk shekara can ake zuwa, shugabannin ƙabilu na ko'ina na Larabawa za su zo su ci wannan kasuwa. Duk wani mai fasaha, duk wani mawaƙi, duk wani shahararren mai huɗuba kuma zai je. Sannan kuma duk waɗanda suke ‘yan kallo, kamar yadda ka gani ana yin bal ɗin nan shekara-shekara, to za a ji a haɗu saboda a yi gasa ta waƙa, wanda ya ci ga kyautuka da za a yi masa. Kuma sannan waƙar a rubuta ta da zinare, a je a rataye ta a Ka'aba, abun da ya fi kowane guri daraja da ɗaukaka, abin da suke kenan. Saboda idan kana so a san kai wane ne, to sai ka kama kafa da mawaƙi. Kamar irin yadda idan kana so, kamar a yanzu a ce ka kama kafa da wani maroƙi misali, ai ga waɗanda Allah ta'ala ya ɗaukaka ta bakin irin su Shata, irin su Ɗan Ƙwairo, ba a san su ba. Amma da an ce wannan shine, da an nuna ma an ce ai wannan shine Abba Siriri, sai a ta ana shi ma din ya zama abin kallo. Da an ce wannan shine Maurita ba, duk irin waɗanda iya waƙan nan kowa so yake igansu. Yar ƙanƙanuwa, yar gudundi, sai ga ana taribibi bawan Allah Mamman ɗa da wannan na namu na Galadanci, irin su Bibi Faru, ko duk irin su so ake yi. Amma wani in ka je ka gani sai ga wani almajirin ya wallahi ko in ya ɗaukaka mutum sai ga duk yadda suke sai ka tarba haka ba ne. Sai dai in dama can irin manyan masu kuɗi ne ko sarakuna to za ka gansu da wannan, amma duk son sai gansu. To haka ne, in kana so a san ka ko a yanzu ne gashi, ko kuma kama kafa da yan jarida. To a wancan lokacin kamar yadda yan jarida suke a yanzu, to haka mawaka suke. In kana so ka tallata kayanka, to sai ka je wajen mawaki. In kana so a kaskantar da wani, to sai ya gaya mawaki. In kana so a ɗaukaka shi, sai ya gaya mawaki.
Suna da matsayi sosai. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kafa hujja da baitin Labid ko kuma Zuhair: ala kullu shay'in ma kala Allah batil wa kullu na'im la muhalata za'il. Kowane irin abu idan ba Allah ba batacce ne. Duk ni'ima inda kai kololuwa da inganta za'ilu, gushewa za ta yi. Duk jin daɗi gushewa za ta yi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawan kafa hujja da wannan waƙa ta jahili. A lokacin jahiliya aka yi su. To lokacin da Qur'ani ya sauka, larabcin shine kawai abincin, shi ake alfahari da shi. To amma kuma suka kasa kwaikwayon Alƙur'ani, kuma harafan nan 28 su kenan da su aka rubuta Qur'ani, suka kasa. A maimakon hakan ya zame musu hujjar su imani da shi, sun san cewa wannan ba daga aljani ba ne, ba daga mutum ba ne, daga Allah ne. Amma sai suka ƙara tsaurin kai. Saboda haka wannan ayoyi suna nuna maka Alƙur'ani larabci ne, kuma akwai misali da za a buga. Allah ta'ala yakan buga misalai, ma ba'uzatin fama fawqaha, kuma sauro ko abin da yafi sauro, duk yana guda misali su. Wala qad darabana, hakika mun sanya, min kulli masalin, kowane irin misali Allah ya yi amfani da shi don ya nuna wa mutane cewa shi ne ya fi cancanta a bauta masa, shi shi kaɗai ne, ba shi da abokin tarayya. Ya buga irin waɗannan misalai fi hazul Qur'an, a cikin wannan Alƙur'ani. Saboda mai Allah ta'ala yake buga irin waɗannan misalai iri iri iri? La'allahum yatazakkaru, don ko sa wa'azuta, su fahimci abin da yake musu wa'azi, su yi aiki da shi. Qur'anin shi, Alƙur'anin can da aka ambata, Allah ta'ala yana buga misali da shi don a wa'azutu. Arabiyan, larabci ne tsantsa, gaira zi'i wajen, wato babu saɓani a cikinsa, guda ɗaya ne, maganarsa guda ɗaya ce, ba saɓani. Iwajin ɗin nan za ka ce karkata, ana nufin saɓani. Alhamdulillah anzala ala abdihi kitaba wala yaj'al lahu iwajan. To shine da wannan ayar da waccan duka ɗaya ce. Shine wanda ya saukar da wannan littafi ga bawansa, wala yaj'al lahu iwajan, bai sanya kuma saɓani a cikinsa ba. Afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghayrillahi lawajadu fihi ikhtilafan kaseera. Ita ma wannan aya tana fassara wannan gurin. Ba sa kula da Alqur'ani ne, da daga wajen wani Allah yake, lawajadu, wallahi da sai sun samu ikhtilafan, saɓani, kasiran, da yawa, yana taware kansa. To wannan siffa ce ta Alqur'ani, gashi larabci, gashi kuma babu saɓani a cikin abin da yake faɗa, sai dai kawai salo na ba da labari. La'allahum yattaqun, ko sa ji tsoron Allah. Ba a fara da yattaquna ba sannan ya tazakkarun, dan sai an wa'azu tukuna, an gamsu da wa'azi, an sha wa'azi, an yadda da abin da aka faɗa a wajen, to sannan kuma ake aikata abin da za a ji tsoron Allah. To shine ya fara cewa la'allahum yatazakkaruna, sannan sai la'allahum yattaquna. To sai misali, Allah ta ya buga misalai da yawa. To ga wani irinsa, raraballahu, Allah ta'ala ya sanya masalan, misali, rajulan, badali ne daga masalan, wato meye misalan? Mutum, wato wani namiji ne, bawa, fi shuraka'u, wanda akwai masu tarayya. Kama a ce bawa ne guda ɗaya, amma wajen mutum 10 su suke da hannu kan su, suka haɗa kuɗi suka saye shi. Muta shaki suna su kuma mutanen nan ba waɗansu mutanen kirki ba ne, wato ba sa shiri da juna, ballantana a ce ko za su iya haɗa kai wajen bautar da shi ɗin irin yadda ba zai sha wahala ba. Sai ga a lokaci ɗaya mutanen 10 nan kowa yana so imar wani abu yanzu yanzu nan, bawan ya gigice ya rasa towa zai wa. In zai wannan ci a ni za ka yi wa, in yaji zai wannan ci a ni za ka yi wa, in yaji ni za ka yi wa, ɗaibo mun ruwa, ni kuma ka je ka ɗauko mun takalmi, ni kuma ka je ka wa dabbobi ruwa, ni kuma ka je ka ce su ina ga yi. In zai tashi a'a zo, to sai ya diriri ce gigice, saboda ba bawan mutum ɗaya ba ne, kowa da buƙatar da zai gaya masa. Idan ya je na wannan ya ɓata wannan, kuma su kuma faɗa za su ba haƙuri tsakaninsu. Babu shakka wannan bawa zai kasance a gigice, ya rasa aiken wa zai je, aikin wa zai yi, wa zai bautawa, waye idan ya bauta masa ya tabbatar da ya gamsar da shi, waye bai gamsar da shi ba. Saboda kullum zai zauna dare da rana a darura, Yaya zai yi da waɗannan iyayen giji nasa, shi shi kaɗai a tsakani? To in ka fahimci wannan kuma, wa rajulan, da kuma wani bawan shi kuma salama, shi kuma shi shi kaɗai ne guda ɗaya, lirajulin, ga wani mutum ɗaya. Mutum ɗaya shi zai bautar da shi, shi zai aike shi, shi zai ce ya zauna, shi zai ce ya tafi, ba wani. Kai kan ka san wannan mai Ubangiji ɗaya ya fi kwanciyar hankali. To wannan misali ne na wanda yake bauta gumaka da yawa. Da suke cewa aj'al alihata ilahan wahida, yanzu ma sanya alloli su zama Allah ɗaya. To kun ji ai akwai rigima kuwa. Ai kun za ku bauta alloli da yawa, to haka za ku zama tsakanin allolin, ba wani wanda za ku gamsar a cikin su allolin. Waye zai biya ma buƙata, waye ba zai biya ma buƙata, wa za ka yi bauta, wanne ne ba za ka bauta, waye in ka bauta masa ka ba da haƙƙinsa, waye baka ba da haƙƙinsa ba. Shi ku Allah subhanahu wataala ga mumini wanda shi zai bauta wa Allah guda ɗaya babu tarayya, shi kuma Allah ne guda ɗaya, bawa ɗaya, Allah ɗaya, shi kenan babu wata matsala. Kuma wannan Allah ɗin guda ɗaya shi mai haƙuri ne, shi mai ya fi kowa ma hankali, ya fi kowa faɗar gaskiya, ya fi kowa tausayi, ya fi kowa rahama. In an saba masa shi yafewa yake. Waɗancan ku in ka saba musu cap ka shiga uku. To in dai mai bautar gumaka zai huta, to wancan bawa wanda yake tsakanin iyayen giji da yawa to ya huta. To saboda haka sai ka kwatanta kai ma ka gani, hal yastawiya ne masalan, a misali yanzu sa yi daidai? To alhamdulillah, shi ma Allah cewa yi alhamdulillah, inda kai ma kuma kun gane. Kuma ko da mai bautar gumakan da ya gaya marwan bai ce eh ba za su yi daidai ba. To Allah ya ce alhamdulillah. Don wannan misalin ba an buga muminai ba ne, da kowa da kowa ne, bal akasarun la ya'lam. Amma da haka mafi yawan su ba za su sani ba, ko da yaushe mafi yawa. To shi kuma kafirai suke ta fatan manzo sallallahu alaihi wasallam ya mutu kaza kaza. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun, kai mai mutuwa ne, su ma masu mutuwa ne. Kullu man alaiha fan, duk wanda yake bayan ƙasan nan zai ƙare, komai zai ƙare. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, kullu shay'in halikun illa wajha lahul hukm wa ilayhi turja'un. Kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khalqi fitna wa ilayna turja'un. So kowa sai ya ɗanɗani mutuwa. Idan akwai wanda dan da ana suna ganin cewa akwai wanda suke da ra'ayin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai mutu ba, to sai Allah ya ce a innaka mayitun wa innahum mayitun. Aka yi sauri aka bayyana. Me yasa aka bayyana wa jama'a su sani? To saboda haka wanda lalle yake da niyyar ya tuba ya shiga musulunci, to zai gaggawa maza maza kafin ya mutu, maza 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 maza. Wanda ku dama can ba shiriyan ba ne, to shikenan sai dai har ya mutu bai musulunta ba, kila ma yi munna. To duk gaba ɗaya da muminan da kafiran da duk masu yin saɓani akan ko menene, akan ra'ayi na duniya, akan ra'ayi na siyasa, akan ra'ayi na ciniki, akan ra'ayi na aƙida, to bayan an mutum takatasimuna inda rabbikum, za ku yi shari'a a gaban Ubangijinku yawmal qiyamati, a ranar tashin kiyama. Duk abin da aka aikata to a gabansa za a je za a shi, ba a duniya ake ba. Saboda haka waɗanda suke yanke hukunci akan waɗansu mutane don sun saba ra'ayinsu kawai, har su zarɓaɓin yanke hukunci ce su ‘yan kaza, su ‘yan wuta ne, su ne ‘yan aljanna. To wannan ayar kenan sun soke ta kenan, ba su yarda da ita ba kenan. To shi ko Alkur'ani ko ba aya ba ce, ko harafi guda ɗaya kai musunsa ka zama kafiri. In musulmi ne na gaske to ka yarda kenan. Balantana a ce aya guda sukutun, kuma doguwar aya irin wannan. Saboda ka Allah ta'ala ya shirye mu ya kuma sa mu dace. Ya mun shi akwai wannan shi lokacin ma yayi a karanta ko daga baya. To akwai mun je yi bayani akan cewa mu'amala da aljani kashi uku ce. Akwai na halas guda biyu, ɗaya shine haram. In za ka umarci aljani ya yi maka abin da za ka umarci mutane su yi maka, waɗansu yaranka, waɗansu hadimanka, to ya halatta ka yi wa aljani irin wannan umarnin, ba wanda zai kama ka da laifi. Kamar yadda Shekul Islam ya faɗa a littafinsa Majmu'ul Fatawa, izi na 11, shafi na 307. To daga cikin irin hanyoyin da ake bi a Samu taimako na aljanu, akwai abin da ake kira almandil. Waɗansu sun san mandil ko? Na kila mandil ne kamar hankici. To akwai mafi yawan mandil ɗin nan ba kai za ka yi da kanka ba, yaro ake nemowa wanda bai balaga ba. Shine idan aka yi rubutun za a ce ya riƙa duba ko dai cikin ruwa a wani ƙoƙo, ko kuma ya riƙa duba madubi, a tambaye shi me ya gani, ce na ga mutum mai siffa kaza, siffa kaza, siffa kaza. Sai ka ce to tambaye shi kaza da kaza da kaza, to sai ya tambaye shi, shi kuma mutum shi kuma sai ya bai yaron amsa, shi kuma yaron sai ya gaya wa wannan mutum. Wannan shine almandil gairin nafsi. To akwai kuma mandil nafsi wanda ba shi da yawa, mutane suna ta yawan neman sa. Mandil nafsi wanda kai za ka yi da kanka ba sai ka nemo wani ba, kamar irin yadda wannan da nake so na bayyana muku za ka samu shi a madubi ne ake rubuta hatimin. To in an samu shi madubin a lokacin da kake karanta addu'ar, to zai kasance in ka duba madubin za ga madubin ya tsage. To idan ya tsage din, to a sannan ne za ka ji maganarsu. Sai sallama, assalamu alaikum, ya ce wa alaikas salam, inda mutum ɗaya ne kawai. To sai ka ce kana so ya zama mai taimaka maka a irin abubuwan da kake so ka yi, kamar yadda za ka gaya abin da ya kasance na halas, abin da ya kasance na shari'a, abin da ya kasance ba na saƙo ba ne. To shi ne ake yi. Ana yin wannan ne ranar Lahadi, sanda mutum yake sanye da tufa mai tsafta, jikinsa kuma mai tsafta, da kuma riyaza, wato kamar nesa da inda hayaniya take, kuma da ƙoƙarin rashin cin abin da ya kasance mai rai ko wanda ya fito mai rai, wato a wannan ranar. Abu ne kawai na lokaci ɗaya, ba irin halwa ce da za a shiga kwana da kwanaki ko wata da watanni ba. Amma fa za a riƙa yin turare na kusbara da kuma lubban zakar. Duk wannan kusbara ana samun su in ganyen ta kake so, idan ƴaƴan ta kake so, ga sunan a yankaba. Na jin ko yau ɗin nan ma kila za mu yi amfani da ita a salad haka. Ganye ne kawai, kamar yadda ake sai da ganyen salad, ga sanan da kusbara da jirjir da bakadonis, to duka tafiyar su ɗaya, ganyayyaki ne haka. Saboda haka babu wani turare wanda ya kasance mai wahala. Ana buƙatar lalle ya kasance, kar ka ce za ka ji wani tsoro, kai dai ka nutsu, ka zauna a nitse, sai ka duba, wato mudubin za ga ya tsage kamar kanda na gaya maka, tsaguwa haka mai faɗi sosai. To shine, to sai ka ga wannan mutum za kamar yana nuna maka wata ishara, yana so kai mar karatu, kai mar addu'a. To sai ya karanta wannan addu'ar, shine sai ya maka sallama kamar yadda na faɗa, kai maka ce wa alaikas salamu, sannan ka ce da shi ina so ka zama mai taimaka min da kuma biyan bukatata, kuma ka riƙa yin irin abubuwan da na umarce ka da shi kamar yadda na faɗa, wanda ya kasance hududun shari'a. Ina so ka zo min da sarakuna. To sai ya zo maka da irin waɗanda za su yi maka hidimar. Yawanci waɗanda suke zuwa su shugaban nasu ba su za su yi ma da hidimar, ka tambaye su su baka mai ma hidima. Su ai manya ne, su ne kaɗai za su ji wannan addu'o'in, su suke da iko irin yadda za su amsa wannan ko su ƙi amsawa. Kuma ba wai abu ne wanda za ka ɗauka wai yana nesa ba, fa kusa ne kawai, hijabi ne kawai da an yaye kawai sai ka gansu. To idan ya zo maka da wannan shugaban, to sai ka roƙe su duk irin abin da kake so. A gane waɗansu addu'o'in abu an rubuta su, waɗansu da Ibraniyanci ne, waɗansu an rubuta su da Sirniyanci, da irin kuma sunan mutanen. Kowace ƙabila akwai irin sunayen mutanensu. A musulmi ne ake samun su Muhammadu, ake samun Abubakar, ake samun Yusha'u, ake samun su, amma waɗanda su ba musulmi ba ne ko tun kan musuluncin su. Kaga da irin waɗannan, ko da musulmi ne ya kasance yamuri, za ka ce ai sunansa na farko za ga ba suna ne irin na ko wani ba maguje ne ko wani dai wata ƙabila ce daban. To in kaga sunan yana ɗan kyau shine ka ce da yi to ko a canza ma suna, ko kana so a sunan ka bari ka zauna sunan kana da in kaga sunan da musulunci ne ko bai saba musulunci ba. Kasamta alaikum biqi'in, wato di'in faruqin qadin qadufin wadud shakur gafur baruhun aqafil. Wannan zaka maimaita shi kamar misali irin su wadud, su shakur sau biyu zaka faɗe su, haka gafur sau biyu, baruhun shi ma sau biyu. Yanzu an ce da kai kamar baduhu, sai ka riƙa to me kuma baduhu? To su musdawaji ne na almusallas na algazali, wato wanda suke kaman biyu biyu, kaman 2, 4, 6, 8. To in ka hada shi ai baduhun wannan. To akwai kuma mufradat, Muzdawaj ana yin ayyuki na alheri, duk wani aiki na alheri to da shi ake. Muzdawaj kuma duk wani aiki na sharri da shi ake. To daga cikin irin waɗanda za a maimaita sau biyu akwai a ƙafil, amma ko da yaushe kisra, in dai sunan ba sunayen larabci ba to sai kai mar kisra, sai ka ce a ƙafilin, haidumin, hamdushin. To shine wannan sunan za a maimaita sau biyu. Sannan sai ka ce ku sakko ya ku waɗannan ruhi na rauhanai. Sai ka ce akwai aljanu da suka yi suna, akwai abayar, akwai ahamar, akwai shamharush. To su uku ne kenan. Wannan ko a cikin a shimfiɗar Annabi Suleiman akwai sunansu, amma wannan ba shine sunansu na yanka ba. Kowanne sunansa dogo ne, harafi tara tara ne sunan. Ya yi kusan kaman liyasta kalifan nan, amma ya wuce fasai kafi ƙauna wannan takwas ne ko? To akwai mai tara ko? Wala yastakifannaka allazina la yu'minu, nawa ne su kenan dai manyan baƙaƙe a Qur'ani ko? Dogayen dai. Amma dai mai goma dai da to su waɗannan kowane shi Ahmad ɗin akwai sunansa na yanka dogo ne, dan dai ana kiransa ne kawai da siffarsa da aka gani ja kawai, amma sunansa harafai tara ne. Shi ma Shamharu harafai tara ne, haka shi ma Abayar. To zaka ce su sauko ya ku waɗannan sarakuna, ku yaye hijabi tsakanina da ku, hanna ganku da idona, in magana da ku da harshe na game da irin abin da nake nema ku yi mini. Laqad kunta fi ghaflatin min hadha fa kashafna anka gida aka fa basarka yawma hadi. To abu ne wanda ya kasance kuma har yanzu wanda aka saba waɗansu wata zaburarwa ce da ake warafane da su, a ce alwaha alwaha, al'ajal al'ajal, asa asa, wato maza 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 maza, da gaggawa da gaggawa. Sannan ka ce barakallahu fikum wa alaikum, Allah ya muku albarka. Shi kenan. To sai daga sun zo. Amma ko da shekar a manta da sarfin umar. Yawanci abin da ya sa mutane ba sa nasara, wato ba sa bin ka'idoji. Kowanne abu akwai ka'idarsa, akwai protocol. In ka zo za ka yi, in ka ce a nan za ka yi ko, to nan da nake zaune akwai 'yan zaman gargajiya na nan, aljanu suna nan, suna da su da iyalansu, suna ci gaba, kila ko su ɗan kuma ɗan gefe kan kuku ta harkokinku, suna nan. Su guri ba kaɗan zai musu ba. To sai suka ga kuma ka shigo da niyyar za ka shigo da waɗansu baƙi, baƙon ido, waɗansu ba muharraman gidan ba ne. Su ga ana shigowa da shimfiɗa, ana shigowa da turare, ana shigowa lafiya dai. Sai a ga kuma wai ana kiran waɗansu su shigo irinsu aljannu. In kai baka ganin su, ai waɗanda za su shigo suna ganin su. To fa ɗamara fa kenan, fa neman makami kenan. Sai fa inda ƙarfin su ya ƙare, haka kawai ba da za a kawai a zo a keta musu haddi rana tsaka, suna zaman zaman su a gidansu a sutura, a ce waɗansu su shigo gidan, wani ya zo ya kawo, to wallahi ba zai ba. To dole kana da buƙatar sarfin umar, wato juyarwa da waɗanda suke zaman gun, sannan sai ya zama daga kai sai waɗannan baƙin. To za ka ce da su ta irin sigar da ake yi, ko kai amfani da abu dijana, ko kuma kai amfani da waɗansu lafazai waɗanda ake yi. Ka gaya musu cewa assalamu alaikum, Allah ta'ala ya saka muku da alheri. Da Allah muna son wannan gurin ne, muna so za mu yi amfani da shi, akwai baƙi da muke so su shigo, kuma ku ne masu gurin. Muke roƙo saboda Allah, saboda annan kuma da irin albarkar da Allah ya muku, da baiwar da Allah ya muku, da haƙurin da Allah ya muku, a ɗan kau daga gurin idan mun gama abin da muke, albashi a dawo. Sai ce to shikenan. Sai ga duk sun tattara nasu sun koma can, sun ja haka ko labule ko sun wani partition sun rufe, irin yadda waɗannan sun zo ba za su gansu ba. Idan ka gama abin da za ka yi kuma sai kai ka ce assalamu alaikum, mun gama kuma Allah ya saka da alheri, mun gode, mun gode, mun gode, Allah ya taimake ku kuma kaman kan da kuka taimake mu. Amma sai ka ji mutum ya ce ai na yi kwana, ai na yi kwana 40 na yi ba abin da na gani, ai ba su zo ba. To ya za a yi su zo? Ka kira su gidan mutane. Yanzu kamar kai malam wannan ka ga cewa kai mutane da kaya da akwatuna da tabarmi da katifu da fitulu da ashana da ko da kananzir ko da risho da kayan abinci da kayan turare za a shigo haka ba sallama fa kai. Da ka ga zuwa an zo an shiga ɗakin kaji ma kan a kan gadon an zuzzube abubuwa, wa'yansu katin katin sun shigo. To ai shi to shi ne ake cewa sarful umar. Kuma in ka zo niyya ɗaya, kar ka ce da na ai to yanzu idan sun zo din to zan tambaye kaza kuma har yanzu bayan wancan.
A'a, to wannan ba za su kuma ba za su ka raba hanya, ka raba niyya, ka yi baki biyu. Da ko da shi kuma ana son ka zauna zaman alƙibla, zaman tahiya idan da iko. Amma wannan abin da manta a wanne ne na gaya muku tsayawa za yi a wancan ne ba a wannan ba ne. Shi wannan kana iya a zaune. Abin da za a rubuta da yamma sunan wayannan guda ukun ne dama su ne, da shi abayar ɗin nan da kuma Ahmar da kuma Shamharu, sai kuma aka shiful hijaba bayani wa bayanikum, shine ake rubuta cikin hatim. Daga sama za a rubuta haƙarin mai ruwa, daga ƙasa za a rubuta lamalu, daga hannun dama za a rubuta ta, a hannun kuma hagun sai a rubuta shin mai ruwa, a tsakiya kuma sai a rubuta ɗa masani. Shikenan kawai ko wannan shine abin da za a rubuta a mudubin.
To a yanzu kafin mu ci gaba ga bayani na biyu game da alamu na sihiri na hana neman ilimi. Idan ana biye da mu karatu na jiya wanda ya gabata, mun fara yin magana akan sihirin hana neman ilimi, a inda muka ce wani irin sihiri ne daban wanda ba kowa ne ya san shi ba, saboda babu a inda aka taɓa rubuta shi, babu wani malami da ya taɓa faɗa, ko wani masani kamar filosofa ko wani scientist ko wani likita, ba a taɓa samun wanda ya taɓa faɗarsa ba. Yana daga cikin irin abubuwan da Allah subhanahu wata'ala yake ɓance mu da sanin su. Wa amma bi ni'imati rabbika fa haddis, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu zul fadlil azim. To shi wannan sihiri kamar yadda sauran sihirce-sihirce suke da sammace-sammace, shi ma yana da irin nasa alamomin waɗanda za a gane shi ne, kamar irin yadda kowace cuta akwai alamunta da take ɓanta da shi. Sai dai idan sun yi kama ne da yawa da waɗansu cutoci, to a nan ne fa ake cewa za a je a yi gwaji, a yi test ko kuma a yi scanning don a gano wacce ce ba wacce ce ba. Kamar yadda yawancin cutocin na STD waɗanda ake ɗauka tsakanin namiji da mace, za ga duk yawancin alamominsu suna da kama, irin su zafin jiki ne, irin su kuraje ne, su kaikayi ne, su zubar ruwa ne, irin su rama da sauran irinsu. To an samu haka, to sai a ce to sai an yi gwaji za a iya ganewa wanne ne. Amma akan samu har yanzu irin su typhoid, irin su malaria, irin su basir na ciki, da irin su tsutsar ciki, su ma sukan zama suna da irin waɗannan alamun. Gwaji ne kan bambance. To haka nan ma irin waɗannan sihirce-sihirce wani lokacin sukan yi kama alamunsu, amma kuma akan samu wani abu da yakan bambanta, to sai a gane to sihiri iri kaza ne ba kaza ba ne. To waɗannan alamu na wannan cuta ta hana neman ilimi dukkaninsu dai kowace alama za ga tana nufin kar a ilimi kawai. Su shaidanun da aka aiko manufarsu shine hana ɗalibi ko ɗaliba neman ilimi a makaranta ta Alkur'ani da rassanta guda biyu, ko dai na tsangaya ne ko makaranta ce nizamiya irin makaranta ta koyon karatun Alkur'ani, ko kuma makaranta ta tsangaya, ko kuma makaranta ta Hafiz na haddacewa Ƙur'ani. To sai ya kasance su shaidanun da aka aiko na saman hana neman ilimi sun hana yaro yin wato kammala karatun makarantar, saboda haka ba zai kai ga samun wani certificate ko ya kai ga samun ijaza. Idan a tsangaya ne ya kai da zama mai darasu, ko ya kai ga mai yin satu, ko ya kai ga mai rubuta Alkur'ani, ba zai kai wannan ba. Idan kuma a makaranta ce ta soro, ba zai kai ga a bashi ijaza ta shimfiɗa buzu shi ma ya ci gaba da karantarwa ba. Saboda za mu gane ashe idan an ce sihirin hana neman ilimi, ana nufin hana neman ilimi a kai ga gaci na neman ilimi, an zama malami kenan. Amma idan mutum ya kasance makarancin Alkur'ani, ya kasance yana da certificate, ya kasance yana da ijaza, to idan wani abu ya same shi, wato wanda ya kasance ya sami iliminsa, to wannan ba sihirin hana neman ilimi ba ne, ko dai ya zama larura ce su salihai, ko ya zama sammun lalata rayuwa, ko wani abu makamancin wannan. Ko da aka ashe duk wanda ya kai ƙarshe wanda aka tabbatar na karatu, ko ya samu certificate, ko ya samu ijaza, wato yin halattawa ya zauna ya ci gaba da karantarwa, To duk wanda ya kasance wani abu ya samu wani abu daga cikin wannan, aka ce kun wani abu mummuna ko mara kyau ya sami shi game da iliminsa, game da abubuwan da ya sani, to wannan wani sihirin ne daban, amma ba sihiri ne na hana neman ilimi ba. Wannan yana ɗaya daga manya-manyan alamomi waɗanda suka bambanta wannan sihiri na hana neman ilimi da kuma sauran sihirce-sihirce. To idan mun gane wannan, to muna iya ci gaba da kawowa wato alamomi na irin wannan sihiri. To waɗannan alamomi na sihirin hana neman ilimi sun kasu kashi huɗu ne, wato mataki-mataki ne, saboda su shaidanu, tunda mutum ne zai je wajen boka, boka shi kuma ya kama kafa da shaidanu ya turo. To a karan farko sukan yi ƙoƙari su ga cewa sun hana neman ilimin. To idan abin ya gagare, to sai su ƙara ƙaimi wanda ya fi wanda suka yi a farko, to sai alamun su ma su canza. Idan wannan shi ma sun yi ba su yi nasara ba, sai su sake ƙarawa. Kowane sammu ma haka ne, idan ba a yi nasara ba kuma sai a sake sabo. To su wannan nasu yakan fi tsanani, sai sake sabo. Abin da ya sa ya fi tsanani saboda maganar ilimi ake. Saboda haka kowane irin abu da zaka hana ilimi, to zaka samu goyon bayan shaidan. Gashi dai wannan ba shine farko ya kirkiro ra'ayin ba, amma tun da yake ga waɗansu sun kirkiro ra'ayin, waɗansu makiya Allah, to fa shi zai yi marhaban da su ya taimaka musu, saboda yana jin tsoron mai ilimi kowanne ne. Mai ilimi shine barazanarsa, saboda mai ilimi zai iya rushewa abin da Iblis ya gina na shekara 100. Mai ilimi ko ya mutu zai ci gaba da rushe ayyukan shaidan, saboda za a yi ta karanta abubuwan da ya rubuta ko a riƙa tunowa wa'azinsa, ana barin ribatar shaidan. Saboda haka Iblis yakan tsaya sosai ya taimaka a wannan marhala din fiye da wato a wannan sihiri fiye da kowane sihiri. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taba ganin Iblis a ƙofar masallaci a tsaye yana kallon wani mai sallah, nan ga wani kuma yana kwance yana bacci. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam to yau Iblis kuma me ake ana haka? Kai baka shiga masallacin, kai baka tafi ba. Yace wato ina so ne na bata wa mai sallan nan sallarsa, amma kuma ina jin tsoron mai baccin can. Ah, abin mamaki, mutum yana sallah da ransa da lafiyarsa, idansa biyu, baka ji tsoronsa ba sai wanda yake bacci bai ma san kana nan baya ganin ka. Shi to ai shi mai wannan sallar jahili ne, shi kuma mai wannan baccin malami ne. Ina jin tsoro kar in na bata masa sallar na aikin banza, idan ya farka wannan malamin, shi wannan wanda ya sallar nan ya marfatawa ya gyara masa, na yi aikin banza kenan. To a nan ne manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce baccin malami ya fi ibadar jahili. To wannan ne dalilin yasa irin wannan nau'in sihirin yake da wahala, kuma ikon Allah ya kasance tun farko ba a gano mana shi ba, ballantana mu samu abin da sauƙi. Wannan yanzu magana da ake sai ne shekara 10 kafin na gano wannan irin sihirin, kuma na yi gwaje-gwaje, gwada wancan gwada wancan, tsakanin ayoyi, tsakanin hadisai, tsakanin itatuwa iri-iri, kafin Allah subhanahu wata'ala ya sa na gano magani. Saboda sihiri ne wanda yake tafe da waɗansu cutoci, su ma suke buƙatar magani na musamman, saɓanin waɗansu sihirce-sihirce. To saboda haka idan suka yi ƙoƙari a wannan mataki ba samu galaba ba, sai su sake komawa. To sai ya kasance kuma alamun sun zama iri-iri kenan. To haka na gano su har ya zama cewa matakan wato guda huɗu ne. Alamun cutar sihiri a matakin farko takan zama ne wato yaro ya riƙa gudu daga makarantar, irin makarantar nan ta rana kenan, ko kuma ya kasance ya taho makarantar ba zai karasa makarantar ba, ko kuma idan je makarantar ya makale a wani gurin, sai daidai in za a taso kuma an zo ɗaukar sakaunan sai ya zo, a daɗe ba za a gane ba. Ko ya samu waɗansu abokai ko a makarantar ko a wajen makarantar waɗanda za su riƙa shagaltar da shi da yin wani abin daban wanda ba karatun ba, ko kuma ya kasance ya zama ba zai ɗauki nasiha ba ko a gida ko a makaranta wacce za ta kwaɗaitar masa da ilimi, a nuna masa abin da yake bare ya dage ya riƙa yin ilimin nan, ya riƙa yin karatun nan, amma san ba zai ji wa irin waɗannan nasihohin ba. Kuma har yanzu zai kasance fa da ƙwaƙwalwarsa da hazaƙarsa da komai da komai, ba wai zai koma ya zama da ƙiƙi ba ne, wannan wani kuma sammun ne daban. Wannan ma shi ma yana ɗaya daga cikin bambanci da irin wannan sihiri da sauran sihirce-sihirce. Sannan kuma idan an bayi homework, irin aikin nan alwajibul manzili, ba zai ba, don zai zama ko da shi kaman hankalinsa ba a jikinsa yake ba, a nemar magana ma hankalinsa yana wani guri, idan ma karatun ake hankalinsa a wani gurin yake. Kuma In ma aka ce to shi kenan ba nasiha, a zo kuma faɗa za a yi masa, ƙila duka za a yi masa, ko a makaranta ko a gida, to sai dai a daki a bari ko kashe shi za a yi, ba zai iya canza wannan halayyar ta ƙin karatun ba, tun da daman ba yin sa ba. Wani lokacin sai ya ce baya son makarantar, lalle sai an canza wannan makarantar, ko a canza da kaza, ko kuma shi a kai shi wata makarantar daban. Alhalin iyayensa su suka zaɓar masa wannan makarantar saboda wani dalilai da suka dogara da su. To kuma ko da in an yadda an canza wannan makarantar, har yanzu waccan ma sai ya ce sai an canza ta, haka za a yi ta yi. Ko kuma shedanin in ya ga ba sara ya ga kamar dai ana yin wasa da ba za a canza makarantar, shi sai ya magana shedanin ce mu fa ba ma son wannan makarantar, ba za mu bar shi ba sai an canza wannan, amma in an bar shi mun yi alkawari mun fita kenan, mun hana shi, mun daina hana shi karatu. To sai a ganin kamar hakan ne in aka canza din, kuma har yanzu dai shedanin ba zai tafi ba, kuma yaron ba zai ci gaba da son makarantar ba. Kuma irin waɗannan yaran zai kasance akwai wani fanni wanda yake so ya karanta, ko wanda iyayen suke so su karanta saboda muhimmancin fannin, ko kuma saboda suna so ya koyi wata sana'a iri kaza, ko ta dace da sana'ar gidan, ko ta dace da sana'ar family din. Ya zama yana son wannan fannin, yana son karanta shi, yana alfahari da karanta shi, kuma ya fahimce shi sosai, kuma a makarantu na baya yana da ƙoƙari sosai, zai iya yin wannan. To amma daga baya sai ya zama kuma baya son fannin, wato wai ba kwakwalwar ce ba yanzu kuma wannan fannin ne, kila ko na law ne, ko lauya yake so ya zama, ko alkali yake so ya zama, ko likita, ko science yake so zai karanta, ko kuma zai karanta wani engineering, wani abu makamancin wannan. Amma sai ya dawo yanzu kuma baya so, ya fice masa daga rai, ya ji ba abin da ya wasa a duniya irin wannan fannin, dole sai dai ya bashi ya canza wani fannin ko mai sauƙi, wanda wannan sanin fannin mai sauƙi kuma sam wani abin dariya ne, wani abin kunya ne in aka ce zai yi wannan, kuma ko shi din ma da kyar za su bari ya bar shi. To in ya kasance dama irin wancan fannin muhimmin shine yasa dama suke yin wannan samun, wayansu kaɗan sukan ƙyale ya kammala irin wannan mai sauƙi, amma dai kyar ake samun wannan. Ban mu ni zan ce ban ma taɓa gani. Wani lokacin kuma wannan fannin da ya zaɓa wanda yake ƙauna ɗin yakan bar shi lokacin da bai fi shekara 2 ko shekara 1 ko 'yan watanni ya gama ba, kuma sai ya bashi, sai ya koma kuma ya sako karanta wani subject ɗin, wani fannin kuma daban. Waɗansu kuma sai su gama wannan makarantar kuma a hana su certificate ɗin makaranta, ko hukumar makaranta ta kawo 'yansu dalilai marasa ƙarfi. Wasa-wasa dai shi ba abin ya koma ya sake wani karatun ba, ya gama wannan, shi kuma wannan ɗin ba a bashi certificate balantana ya yi gaba, ba a bashi result ba. Kai wani lokacin ma sai ya kasance jarrabawa ta ƙarshe kawai ta rage masa, amma sai ya kasance ba zai je ba. Wani kuma sai ya gama ɗin ma a ce ma takardun sun bata, kuma ya zama ba normal ba, dan batan takardu kawai wanda ya kasance na adi haka kawai da aka saba, ai za a same su, in ba sa ai sai ce to a ware mar wani lokacin. To amma wannan dama abin da su shedan suke so ya zama wata shiri ta ce da ba zai karatun ba, ya tsaya cik, shi ba dama ya baya, shi ba dama ya gaba. To irin wannan abubuwan su suke faruwa a matakin farko. Idan ba su yi galaba wa'annan shaidan, to sai su koma kuma mataki na biyu, a inda shaidanin zai fara bijirowa da wa'yansu 'yan ciwace ciwace. A na farko babu wannan, yana ciwo can yana ciwo, to a yanzu za a fara samun 'yan ciwace ciwace. Hakan nan riƙe masa kafa ne, hannaye ne za su riƙa ciwo, a'a wani lokacin ma harshensa ma za a riƙe a hana shi yin magana, in yadda ko da karatun ma ya je ba zai iya faɗa ba, in ya iya ma ba za a san ya iya ba. Sai su hana shi furici, su hana shi yin magana. To a nan ne iyaye da yan uwa kuma za a dukufa a shagala wajen yi masa magani, ai ta neman magani. Wa'annan cutoci da suka bayyana jikinsa su ki warkewa shekara 1, shekara 2, shekara 3, shekara 4, wanda yake neman ilimi a makaranta ya shekara 4 baya zuwa, ai dole ma wannan makarantar shi kenan ya bata kenan, sai dai in faruwa zai daga farko. To a nan ne zai kasance a yi tsammani cewa wannan makarantar da yake ita ta jawo nan cutocin, ko kuma shi shaidanin ya yi magana da kansa ce in fa wallahi ba a hana shi ilimin nan ba, ko in ba a fitar da shi daga makarantar nan ba, to za su kashe shi, in ba a ce daga makaranta kaza ba to za a kashe shi, ko kuma har abada ba zai warke ba. To wa'insu iyayen sai sukan zaɓi shi, to tunda yake haka ne a bar karatun ya kama wata sana'ar. Idan daman gidansu ana kasuwanci, to sai ya je kuma ya riƙa zama a kanti, ko ya zama wajen sana'ar uban, ko kuma idan ya girmama Don waɗansu da sukan zo gun har ma sun yi haka ne, sun girma, wani ya shekara 30 karatun ya ƙi kammaluwa. To sai ce to da ya ga karatun bai kammalu ba, shine sai ya kama sana'a. Ita ma sana'ar gashi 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 abin da ya zo. Wani zai kai shekara 20, wani 25, duk sun yi hankali, amma tun da suka taso karatun suke, amma har yanzu ba su kai gaci ba. Ya haƙura ya kama sana'a, ko suna fita da shi da abokansa zuwa ƙasashen waje suna saro kaya, ko kuma sun buɗe wani gurin saye da sayarwa, wani gurin bizin da shi da waɗansu, ko shi ya buɗe, sai ga nan ɗin ma dai in an samu tangarɗa to akan zo gurin mu. To idan an zo, to a nan ne mukan ji irin wannan alamun, sai muga ai tun farko wannan sammu ne na hana neman ilimi, har yanzu ma baka makara ba. Saboda ana iya karya wannan sammun tunda har yanzu dai to ai dama na kasa samun karatun ne yasa na koma wannan, har yanzu ina son ilimi na. Wani kun ce a tunda dai abin ya haka ni na haƙuri, yaushe zan koma karatu? To amma dai firfishi firfishin sammun nan yana cikin dole dai sai an yi wani abu da za a karya shi. Idan iyayen sun kasance masu rauni ne, ko kuma ba a samu wani mai magani irin na Qur'ani wanda yake da ƙwarewa ba, to shikenan sai su karɓi wannan sharaɗan na shaidanu din su fitar da shi daga makarantar. Saboda haka yaro ba zai ci gaba da karatun ba, shikenan sai kuma su koma kamar irin yadda na faɗa wani abun kuma daban. To mataki na biyu kenan na alamun ita wannan cuta. To mataki na uku kuma shine, to a wannan a mataki na uku fa zai zama kuma su fi tsanantawa sosai sosai, sun tsanantawa wanda aka yi musamman nan na hana yin ilimi. A nan za su lahi takwabin koma me zai faru sai sun hana shi ilimin nan. Shine sai su kama kansa, wanda a nan ne ƙwaƙwalwa take, a inda zai kasance su rikirkita masa ita. Za su fara sa masa ciwon kai, zai riƙa ƙara da ciwon kai, ko kuma wani abu ma wanda ba zai iya faɗar kamanninsa ba wanda yake ji a kan nasa, ko ya ji wani abu yana yawo a cikin kansa, ko ya jin wani abu yana motsi, ko ya jin kaman kiyashi yana yawo a kansa, ko kuma ya ji kaman dum haka a kansa, da kuma wani abu da zai riƙa ji a tsakiyar kansa shi ma yi daga baya haka kaɗan, shi ma ya masa wani abu wanda ba zai iya faɗarsa ba, ko yana harbawa, ko ya nema ciwo, ko yana yin zafi. Kwai kuma har yanzu inda wannan sammu ya sha bamban da kowane irin sammu shine tsakanin ido da kunne akwai wata jijiya a fuska wanda za ta riƙa harbawa da ƙarfi, ko ido ka kura za ka ga tana yin motsi, ko hannu kasa sai ka ji kamar ana turo maka ɗan yatsanka. A wannan ɓangaren na dama da ɓangaren hagu za ta riƙa irin wannan motsin kanin ko gira da ido. To a daidai wannan gurin, musamman ma gurin nan wanda ya kasance babu gashi kowane ɓangare na fuska, wannan abin koyaushe yana yin motsi da ƙarfi. Amma alhamdulahi yana daga abin da muka jarraba na gusar da irin waɗannan ciwukan na kai ɗin ne, na ƙafa ɗin ne, a cikin 'yan daƙiƙoƙi. Da kuma ruƙiyya ta Usman bin As wanda ya gamu da irin wannan larurar, wallahi ban gane ba sai sanda na zo nake wannan bayani. Sai ga wani sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce, ya Rasulullah, tunda na musulunta na kasa karatu, na kasa sallah, wani shedani ya raba ni da sallah, ya raba ni da karatu. A wani zuwan da yi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi matso matso matso, ya matso, ya yi masa tofi a bakinsa ya daina. A wani kuma zuwan da ya ce da shi, ka saka hannunka inda yake ma ciwo, ka ce bismillah bismillah sau uku, sannan sai karanta wannan addu'ar, wanda wannan addu'ar ita ce a'uzu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhasir sau bakwai. Shikenan yana yin haka sai ya daina jin wannan ciwo din. A wani kaulin kuma da ya zo ya faɗa ce ai wannan wani shaidani ne ana ce da hikin zab, duk sanda ka ji alamunsa sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa a'udhu billahi minash shaitanir khinzab, sai kai tofi barin hagun sau uku. A gane dai wannan ba maganin dukkan matsalar ba ne gaba ɗaya, maganin irin wannan abin da yakan taso na wayannan alamu na wannan cuta, abin da ya shafi jin rashin jin daɗi a ka, da abin da ya shafi wannan motsi na gefen wato fuska, da abin da ya shafi motsi shi ma na ƙarshen wuya daga ƙasa, da kuma ciwon kafa da ciwon hannu. Wani lokacin ma har wuyan nema gaba ɗaya shi ma zai riƙa yin ciwo. To wannan shine maganin irin wannan hala, irin wannan hali da ake ciki. Kuma shi wannan wa'annan addu'o'i na warkewar abin ne take, na warkewa ne take. Ban taɓa karanta waɗannan kowane irin ciwo ba sai mai ciwon a take zai ce babu, babu, babu. In fa akwai saura ya ce wallahi babu. To haka ake Waɗannan aljanun da suka zo suke yin wannan motsi, ai shiru ɗin da suka yi wai ba tafiya suka yi ba, mutuwa suka yi. To shi ne za su zo, shi mara lafiya ya zo yana suma a inda zai riƙa fitarwa da wannan gawar ta shedanun a matsayin wani yawu mai kama da majina, amma fari fat, ba sofa ne, kuma sannan ba wani abu wanda ya rataya da wannan yawun na abinci. Ko da za a ce a yanzu yanzu nan ya ci abinci mai manja ko wani abu mai kaloli a abincin, to in dai zai yi wannan kumallon, to sai dai ya yi fari fat, ba abinci a cikinsa. In ka ga abinci to ba shi ba ne, ba wannan matsalar ce ba. Sannan kuma idan wannan matsala ta sake dawa, sai dai a sake karantawa. A sanda aka karanta, konewa aljanun za a yi. To daga nan sai mataki na huɗu, wanda shine na ƙarshe. Wannan mataki wato shi kuma ya sha bamban, saboda mushkiloli ne suke ƙaruwa, waɗansu alamomi ne suke ƙaruwa masu mushkila, wanda duka sun dame na mataki na ɗaya da na biyu da na uku. Don saboda waɗancan matakai guda uku na farko, mai yiwuwa har sai ya kasance a kammala su ba wanda ya san ma wannan ɗalibi ko wannan ɗaliba wato suna da wata matsala. Ba wani abu da za a ga alama a ji, za a gansu kamar lafiya kalau, kuma waɗanda suke tare da su kaɗai su suka san cewa suna tare da wannan matsala, amma ko malaman ba su sani ba. Amma a wannan mataki na huɗu kowa sai ya sani, ba abin da zai ɓuya ga kowa. Amma wancan waɗansu 'yan uwan ma ba su sani ba, amma yanzu lallai ne zai kasance na kusa zai sani, na nesa zai sani, baƙo zai sani, ɗan gari zai sani, malamai za su sani a makaranta, a gida za a sani, akan hanya ma za a sani. Abin da ya sa ku haka, alamomin ne za su ƙaru, ciwace-ciwace za su ƙaru a zahiri yanzu ba ma sai a ɓoye ba, kuma a kowane lokaci, dare ko rana, a wajen gida ko kuma a cikin gida. To wani abu muhimmi da ikan faru shine farfadiya. Mai irin wannan lamari, mai irin wannan sammu na hana ilimi, kuma a ƙarshen ƙarshe zai riƙa gamuwa da farfadiya, a inda aljan za su riƙa bige shi yana suma, wannan yawu yana fitowa. Wannan farin yawu in ya fara fitowa, ba zai, in dai aka bige shi wannan yawu yana fitowa, to ba zai san a ina yake ba, hankalinsa zai gushe. Waɗansu da yawa hankalinsu gushewa yake, wannan yawu yana ta fitowa, ba zai ji daɗin jikinsa ba, ba zai dawo hayyacinsa ba sai yawon farin ya zama babu, ya fice. Wannan abu yakan faru a ko'ina, kuma an san cewa in dai an ce farfadiya kuma, to kuma shi kenan abin ya sake kwaɓewa. Don ku sanin kowa ne, duk duniya an san cewa babu wani malami ko wani masani ko wani mai hikima, wato filosofa, ko wani scientist ko wani likita wanda ya taɓa cewa akwai maganin farfadiya wanda idan aka yi shi za a daina faduwar har abada, shi kenan kuma mutum zai zama normal. Amma waɗansu suna zuwa gurin mu, za mu ga cewa sun daina farfadiyar, amma kuma ba za su amfani kansu ba, don saboda sun zama shiri-shiri. Wani guri aka tafi, kila aka yi wata allura aka doɗe wannan gurin fahimta da basira, amma kuma aka daina farfadiyar, amma kuma an daina fahimta, an daina basira, nan ma kuma wata illa ce. Saboda haka babu yadda za a samu wannan magani. Amma alhamdulillah, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis, kamar yadda nake ta yawan faɗa cewa shekara 31 kenan yanzu aka fara warkewa. A nan kuma waɗanda suka fara warkewa har yanzu suna nan, babu ɗaya na nan a Sabon Titi, ɗaya na nan a Magashi, babu wanda ya sake faɗuwa tun daga waɗannan shekaru, wanda a da kuwa kullum ne ake faduwan nan akai akai. To alhamdulillah, saboda haka kenan ashe zai zama ga mu an yi, kuma ga wata cutar ita ma kuma mai wahalar warkarwa ta sake bullowa, kamar yadda za a samu waɗansu cutocin dan a yanzu kuma jiki ko ina ciwo zai, kuma kowane yana buƙatar magani na musamman. A wannan matakin ne na hudun nan, ko a wannan kashi na huɗu na alamun cutar hana ilimi, zai kasance dukkan nau'in waɗanda suke da hannu ɗin nan uku ɗin nan, da shi mutumin da ya je wajen boka, da boka ɗin, da shaiɗanun da ake turowa, da kuma ƙarin wani iblis da kansa, to zai kasance fa su yi kaman sun haukace. Yanzu kuma zai kasance su zama hannu baka hannu ƙwarya, duk wani abu da suka san cewa zai cutar sai sun kawo shi. Iblis ko dama mun gaya muku dama shi ma sake ɗaura ɗamara zai, dan an fi ƙarfinsu a matakin farko, an fi ƙarfinsu a na biyu, a na uku. To a wannan kam ba gudu ba ja da baya, lallai lallai abubuwa guda biyu ne yanzu a gabansu: ko dai a bar ilimin nan, a bar neman ilimin nan, ko kuma a kashe yaran. Ba makawa daga ɗaya daga cikin waɗannan guda biyu. Saboda za su shiga aiki haikan da haikan, Ka'in da na'in, ba ƙaƙƙautawa, su bige shi a kowane guri da ya yi niyyar. Duk sanda ya yi ƙoƙarin neman ilimi, to sai sun bige shi kwa. Ko kuma suka yi tsammanin ilimi zai koya, sai a bige shi. Ko kuma suka gan shi da wani wanda suke zaton cewa wani abu zai koya masa na ilimi, to sai su bige shi. Sai su bige shi a makaranta idan an kai shi a cikin aji. Da yawa ma direban da ya kawo su yakan zauna a mota, saboda abu ne an saba aljanu suna bige su a cikin aji. Da an bige kawai sai a ɗauko shi a kakuwa, ɗauko ta a sa ta a mota a mayar gida. Ko kuma wanda ya kawo su makaranta, idan ba mota ce da su ba, sai dai ya zauna a wani guri yana jiran idan aljanun sun buge a yaran a ɗauko a dawo da shi makaranta. Idan kuma babba ne dama je yake zuwa yake kamar ban maka ko university ne, to shikenan. Tunda yanzu matsalar ta fito fili, kowa ya sani, malamai sun sani, yan aji sun sani. Daga abin ya faru sai a yi waya, kamar a irin wannan lokacin da aka samu ci gaba, a zuwa ɗauke shi. Duk inda za su tafi irin waɗannan ana ɗaɗɗar ko wani abu zai faru, saboda ka yawanci sai dai a riƙa tafiya da ɗan rakiya. To duk sanda irin wannan bigewa ta faru ta farfadiya, to wani abu fari kamar yadda na faɗa yana fitowa. Wannan abun da yake fitowa fari fat, babu wata alamar abinci a jikinsa ko wani alamar wani abin sha. Da zai sha wani abin sha fari fat yanzu yanzu nan, ko ya sha Coca Cola, to idan ya kuma yana sha sai wannan halin na bigewar ya same shi, to wannan abun fari zai riƙa fitowa, ba za a ga alamun Coca Cola ba. Kuma yunkuri fa zai sosai, amma sai wannan shi kaɗai shi ne zai fito, saboda karance-karance da mara lafiya yake yi ko ake tilasta saboda su ma sun ga abin, sai an tsaya, sai an tashi tsaye, to shine yake kashewa aljanu. Wannan farin ga wasu ce take fitowa gunduwa gunduwa, bai dilla ala annahu yasqutu qit'a qit'a. To haka nan zai ta yi. Addu'o'in nan da aka karanta a gefen fuska, da waɗanda ake karanta a kafa, da wanda ake karantawa aka, su suke kashewa aljanu suke fitowa haka. Sukan kuma bige marar lafiya din duk lokacin da ya niyya zai tafi makaranta. Duk san zaga wata alama wannan dai take-taken tafiya makaranta ne, ko sun ga an sa uniform idan makaranta kamar ta sakandare ko ta firamare, ko kuma sun ga an ɗauki jakar makaranta, ko sun ga an ɗaudi wani abu wanda yake da dangantaka da makaranta, kamar littattafai na makaranta, kamar alƙalami da sauransu, sai su buge su. Sai irin wannan halin sai ya same su na zubarwa da abubuwa daga baki. Ko kuma idan babu wani macacce, to ya zama dai sai dai wannan a galabaita din. Sukan kuma bigewa, sukan bige ɗalibi idan suka ga an kira wanda zai koya masa darasi a gida. Mun ce ilimin nan ba wai sai lalle ilimi na zamani ba, ilimi na Alkur'ani, ilimi na addini, duk ɗaya ne. In sun ga an kawo wanda zai karantar da shi, to shi kenan sai su sake bige shi. Hakanan sukan bige shi idan wani bako ma ya shigo gidan, ko wata bakuwa, zato suke yi mai koya mar ilimi ne ya zo. Hakan nan sukan bige shi idan shi kaɗai ya tafi wani guri, ya tafi wata unguwa, ko tare da mutane, ya je wajen wani taro ko ziyartar yan uwa da makamancin shi. Sa wannan alamu ko matakai na alamu na huɗu baya ɓuya gurin kowa, kowa sai ya sani. Idan aka ɗauke shi aka kai shi wani gari, ko kuma inda za a kai ziyarar sai an fita daga ƙasa a je, to me yiwa a waɗansu lokatai yan kaɗan yakan dawo normal, ya zama babu wannan matsalar. To amma kun wannan ɗin har yanzu takan saka kuma su waɗanda suke da ruwa kamar maki wanda ya je wajen boka da shi bokan kansa da shaidanu, to sai kuma su sake yin wani sabo, musamman in za a daɗe a wancan garin, aka ga ana take-taken za a fara yin karatu a wannan garin, sai to dabara za a yi mana, to sai su je can ɗin ma su je su hana. Wani lokacin fa ba ma wannan ba, a'a, ɗaukar littafi kawai da niyyar karantawa, ko ɗaukar Alkur'ani, ko buɗe jarida, wannan kawai fa zai sa su bige shi a wannan gurin. Amma waɗanda suke tsangaya su ma wani abu makamancin wannan yana samun su, amma da ƙarin yawan manta abubuwan da suka haddace. Dukkan yadda mutum zai ƙoƙari na kafe tilawa ba za ta kafa. Ko za a irin kafin tilawan nan na aduwa, kowane izu ɗaya a soke aduwa, kayar aduwa a ƙasa, kowane izu ɗaya a soke kayar aduwa, har a kama har a kai 60. To ko za a yi irin wannan tilawa ba ta zauna ba. Mai yiwa ma ya bar makarantar gabaki ɗaya, ko ya bar tsangayar gaba ɗaya. Su irin wannan har yanzu na makarantun tsangayu sukan gamu da bugawar zuciya a duk sanda ya ga allo da aka yi rubutu aka yi allon karatu, gabansa ya faɗi, ko san in ya ga Alkur'ani, ko idan ya ji ana karatu, idan ya ji ana tilawa, sai gabansa ya riƙa faɗuwa, ko irin wannan hali na galabaita ya riƙa zuwa masa. Ko Kuma ya ji ko da shi a cikin jin tsoro yake, ko tsoron yin magana da mutane, ko tsoron yin magana a cikin mutane, kuma ya kasance hankalinsa ba a jikinsa ba, wanda a ƙarshe dai sai ya kai ga matsayin da ake faɗa a tsangaya cewa ya zama ɗan tanda. Idan ce mutum ya zama ɗan tanda, ya daina yin karatu, ya biya wa'yansu abokai, kamar yadda za a ce ya zama ɗan iska, sai a ce ya zama ɗan tanda. Kalmar tanda ko barbarci ne, wallahu alam. Kuma akan ce kuma har yanzu hau ya kama shi. Idan an ce hau ya kama gad ko ya kama mai neman karatu titibiri ko kotso ko mai tsangaya ko mai kura, to akan ce shi wannan yakan zama to idan an ce hau ya kama shi, to ana nufin wato ya daina karatun, ya kama wani abu wanda ba karatu ba ne. Karatu shine ya rabo shi da gida, yanzu kuma ya bar abin da ya rabo shi da gida, ya kama wani abin daban wanda ba shi ya taho yi ba, ba kuma shi iyayensa suke so ya yi ba. Galibi sukan koma aikin mota, fara da karan mota ko su zama direbobi. Da sanda ake turan tura kura, su zama masu turin kura da irinsu. Sai ka samu mutum 10 in sun tafi karatu, ɗaya ne yake dawowa. Kuma shi ba zai koma gida ba tun da bai karatun ba, je ce da su gadin da yake cewa ko sallah ma ba zai kula ba da ita a da, dan idan ya zo gida ba za a ce raka'ar ka nawa ba, sai dai a ce izin ka nawa. To kuma shi ne zai koma gida babu ko izu, ba zai iya ba. Kuma shi sana'ar da yake ba wata mai ƙarfi ba ce, ya yi dukiya ba na ya koma gida ya nuna dukiya. Saboda haka ba zai koma gida ba. Idan 10 sun tafi neman karatu, ɗaya ne yake dawowa gida in an yi sa'a. Amma a yanzu alhamdulillah sai ga yaro ya gama karatun Alkur'ani a gaban mahaifiyarsa ya haddace. A yanzu kuma za a samu cewa mata ne masu yi haddacewa. Amma sanda nake yawon karatu ban taɓa ganin mace mahaddaciya ba, amma a wannan zamanin ga sunan, kai su ne ma suka fi yawa. Saboda haka shi ma mai karatun Qur'ani ba zai kai gaci ya zo yana yin satu ko ya karya takarda ba, ko ya zama mai darasu. Za ka iya zama mai darasu ko da ba makaranci ba ne, kuma tsangayar ta cika, kuma gadda su zama suna son ka, amma sun san kai ba makaranci ba ne. Kawai dai sun san ka san baki, ka san gyara, ka san luga ko loga, sannan kuma kana da 'yan kallo. Su makarantar sun san me nake faɗa. So sai gama ya fi wani makarancin, ya fi wani mahaddacin tara jama'a. To a nan za mu dakata, sai amma za mu kawo kuma hanyar kare kai daga kamuwa da irin wannan samman na hana neman ilimi. Daga nan kuma mu kawo abin da muka jarraba shine yake magancewa wannan sihiri na hana neman ilimi, wanda dukkaninsu ba wanda ya riga mu saninsu, ba wanda ya riga mu faɗarsu a iya sanina a duniya. Wa amma bi ni'imati rabbika fa haddith.
Wannan shine dai abin da za mu faɗa. Allah subhanahu wataala, abin da mu karanta daidai Allah ya ba mu ladan, wanda muka kuskure to Allah subhanahu wataala ya yafe mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. سبحانك اللهم وتحية فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله.